نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 77 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 78. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambayar farko na cewa, shin mutumin da ya ci haƙƙin jama'a sai kuma ya mutu ba tare da ya tuba ba, shin Allah zai gafarta masa? Mutum ya ci haƙƙin jama'a, idan an ci haƙƙin jama'a ko dai dukiyarsu ko jininsu ko mutuncinsu, yayin da ya zanto cewa saɓan da ka yi tsakaninka da Ubangiji ya shafi haƙƙin jama'a ne, to ko da ka tuba tsakaninka da Ubangiji, kafin Allah ya gafarta har sai ka nemi waɗanda ka cuta ɗin sun yafe maka. Idan sun yafe maka to shikenan, ko ka biya su idan dukiya ce, ko su yafe maka, ko ka bayar da kanka gare su idan mutunci ne dan ai maka haddi idan abin ana yin haddi, ko kuma ka nemi su yafe maka. Wannan shine abin da zai tsere da kai a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Amma idan aka yi rashin sa'a baka yi ɗaya daga cikin wannan ba, to ranar tashin kiyama za a ɗauka ne daga cikin ayyukanka na alkhairi, ladan sai a ba su, kamar da manzo Allah ya bayyana cikin hadisi, ya ce man kana indahu mazlimatun li akhihi min malin aw irdin falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la, wato duk wanda ya kasance akwai zalunci da ya zalunci dan uwansa na dukiya ko mutuncinsa, to ya nemi ya yafe masa tun a yau, tun kafin wata rana ta zo, ita ce ranar tashin kiyama, ranar da babu dinari babu dirhami, inna ma hiya alhasanatu wa sayyi'at. Abinda ake musaya da shi a wancan ranar ba kuɗi ba ne, ana musaya ne da munanan ayyuka da kyawawa. Idan ka zalunci mutum, to sai a ɗauki ladan ibadar ka sai a bashi a madadin abin da ka zalunce shi na dukiya ko mutuncinsa ko kuma abin da ya shafi jininsa. Har idan ya kasance baka da ayyuka na lada, to sai a ɗauko zunubinsa sai a ɗora maka. To wannan shine hatsarin da ke cikin zalunci. Da haka lalle masu zaluntar mutane su kula sosai ta wannan ɓangare, ko dai ka mayarwa da mutum abin da ka zalunta, ko kuma ka nemi ya yafe maka. Wannan yake cewa sana'arsa shine yana da gida na nuna fina-finai da kuma kallon talabijin, ana kallon ƙwallo. To sai na yi hudubar juma'a na ce hakan bai dace ba. To yanzu shi ya gamsu da wannan, amma abin nufi zai iya sarrafa wannan kuɗin ta hanyar wata sana'a ta daban, jarin da yake yin waccan sana'ar da shi da. Shin ya halatta ya sarrafa shi wajen yin wata sana'a ta halal ko bai halatta ba? Ya halatta. Ka komar da dukiyar wajen kiwo ko wajen noma ko wani abin na daban, tunda dukiya ce wadda take a garwaye. Dama can ai baka fara wannan gidan talabijin din ko gidan sinima ko gidan kallo na bidiyo ba sai da kake da wani jari na ƙasa da shi ka fara. Yanzu kuma ka samu kuɗi, sai ya zanto sun garwayu tsakanin halal da haram, baka iya rarrabe su. Sai Allah ya arzuta ka da tuba, ko musamman idan ya zanto kayi haka din a da baka tsammani, baka da masanar cewa hakan haramun ne, yanzu ka ji sai ka daina, shikenan wannan ta zama halal a kanka, sai ka sarrafa shi zuwa wata hanya ta daban. Amma wannan fatawa bata shafi wanda yau zai fara ba, wato ya ce bari ya fara in ya samu kuɗi da yawa, tunda abin yana kawo kuɗi, to daga baya sai ya tuba kuma sai ya juya da noma ko kiwo ko wani abu. Fatawa ta bata shafe ka ba. Shi ma wannan mai sana'a ta biyu abin da yake nunawa kenan cewa ya ji duk wa'azin da aka yi game da wannan, amma dai abin da yake fata yan uwa su taimaka masa da addu'a, Allah Ya musanya masa da wata sana'a mafi alkhairi kuma ya daina wancan din. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa mafiya kyawu da sufofinsa na kamala, Ubangiji ta'ala ya arzuta ka da wata sana'ar kuma ya sa ka ka ji gamsuwa da ita kuma ya sanya maka albarka a ciki. Amma lalle ka gaggauta tuba. Daga lokacin da mutum ya gane kuransa, ƙoƙari yake gaggauta tuba dan saboda rai baya da tabbas.
Na'am.
Shi wannan mai tambayar yana maganan cewa shin gaskiya ne cewa idan mutum ya yi aikin sabo a ƙasa mai tsarki za a ninninka masa zunubi sama da inda a nan gida Najeriya yayi? Idan an ce ƙasa mai tsarki, yawanci a magana ta yau ko yaren yau ya shafi ƙasar Saudiya gaba ɗaya. To amma ba wai duka ƙasar Saudiya ta take ansa sunan ƙasa mai tsarki ba, sai hurumin Makka da hurumin Madina, nan ne kawai yake ansa sunan ƙasa mai tsarki. Ba bambanci tsakanin Riyadh da Lagos da Abuja da Maiduguri da Kano. Riyadh ba ta fi mu falala ba, ba fi ta falala ba a addinance, ina fata an fahimta. Amma Makka da Madina ta fi mu. Dai idan an ce kasa mai tsarki yanzu daidai yake da kace mai Saudiya. To kaga Saudiya kuma ta shafi Riyadh, ta shafi waɗansu garurukan na daban irin su Unaiza, irin su Dammam, irin su Zaharan, irin su Buraida da yankuna daban-daban na ƙasar Saudiya. A gaskiya wannan yankuna guda biyu, Makka da Madina, hurumin Makka da na Madina, su ne suke da wannan darajar da kima. To kowanne akwai nassi a kai. A hurumin Makka akwai nassi na aya cikin suratul Hajj. Ubangiji ta'ala ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqihu min azabin alim. Dukkan mutumin da yayi niyyar aikata barna a wajen, niyya kawai, ko da bai aikata ba, Allah ya ce nuzuqihu min azabin alim, za mu dandana masa azaba mai radadi.
Na'am.
To dangane da Madina kuwa, manzon Allah ya ce tun daga wuri kaza zuwa wuri kaza harami ne, ya iyakance su. Yace dan haka man ahdasa fil Madinati hadasan aw awa muhdisan fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina. Duk wanda ya farar da wani aikin barna a cikin Madina, shi da ya fara yi aka gani aka yi koyi da shi, ya kawo bid'a ko wani aikin sabo, aw awa muhdisan, ko ya bayar da mafaka ga mai yin aikin barna din, ma'ana ka bashi kariya, ka rufa masa asiri, ka suturce shi, ko kuma ka bashi gidan haya yana yin barna din. Maza Allah ce duk wanda ya ɗaya daga cikin wannan, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, la'antar Allah da la'antar mala'iku da la'antar mutane gaba ɗaya ta tabbata a kansa. To kaga ko shakka babu akwai kausasa harshe ga mutumin da zai yi sabo a Makka da kuma wanda zai sabo a Madina sama da wanda ya a sauran garuruka daban na duniya.
Na'am.
Wannan baiwar Allah tana magana ne kan cewa da yawa daga cikin mata da azumi idan sun zo wajen girki-girki sai su manta da sallah, ba sa yin sallar magariba sai can wajen ƙarfe 8, waɗansu ma sai 9. Don sun gaji a kicin da kuma an sha ruwa, to kuma sai sallar ta gagara. Don haka a yi nasiha game da wannan. An tambaye manzon Allah cikin ayyuka na gari, sai ya lissafa yin sallah a lokacinta. Yin sallah a lokacinta yana daga cikin ayyuka na gari. Allah kuma ya ce fastabiqul khairati, wato ku rigegeniya wajen ayyukan alkhairi. Umumin wannan aya na nuna gaggauta sallah a kan kari, kamar yadda da dama daga cikin malamai na mazhabar Malikiya suka fassara ayar akan haka. Da haka bai dace ba ku yi jinkirin sallah. Da lokacin da duk aka ce an kira sallah lokacin ta yayi, to sai ku dakatar da abin da kuke yi, ku sha ruwa, sai kuma ku yi sallah, sannan sai ku karasa saura. Sannan kuma ai duk matar da za ta kai har magariba tana girki girki, ina jin ba ta fara da wuri ne. Irin matan nan ne masu kiuya da rana ta bacci kamar Ashabul Kahfi. To kuma sai can gurin wajen ƙarfe 5:30 ta ce za ta fara girki girki, za ta yi salad, za ta yi zoɓo rodo, za ta lokaci ya kure miki dole. Amma idan kika fara kan kari tun ƙarfe 3, kin shiga kicin, ki wannan a natse, ki wannan a hankali, wanne ke bukatan jinkirtawa, wanne ne ke bukatan dab da shan ruwa, sai ki ga kin kammala kayanki, har ma kin yi kwalliya kafin a sha ruwa din. Kafin shi ya dawo daga masallaci ma ke kin yi kwalliya. To haka ake so. Amma kin zo a latti a makare, shi ma ba zai ji daɗin abin ba. Ke biki sallah ba, ke gaida ubangijinki, ke ko biki kammala abincin kin kawo masa kan kari ba. To neman yadda wa kike yi? Biki samu ta mijin ba, biki samu ta Ubangiji ba, to me zaki kenan?
Subhanallah.
Wannan duk abin da ya jawo miki shine latti, ba kya farawa da wuri. Ina baki shawara ƙarfe 3 ki shiga kicin, in kin yi latti 3:30, amma ki bari 5, 5:30, to dole zaki yi latti.
Na'am.
Wannan mai tambaya wadda ita ce tambaya ta ƙarshe yana cewa dangane da sana'a ta yin internet cafe, wato mutum ya yi gida na internet, gida ko shago da zai kama ya sanya computers daban-daban ya kuma hada da tauraron dan adam ta yadda idan mutum ya zo zai iya shiga internet ya aika da saƙonni ko ya shiga waɗansu website don ɗaukan waɗansu bayanai. Wannan ta zama sana'a a zamani na yau. Shin wannan sana'ar ta halatta ko bata halatta ba?
Yace abin da yasa yayi wannan tambayar shine dan akwai website da dama waɗanda suke na barna ne, kuma waɗanda za su zo su shiga ba a sharɗanta musu cewa to fa ga wanda zaka buɗe, ga wanda ba za ka buɗe ba. To gaskiya wannan abin a duba ne. Na farko dai sana'a ce wadda a zamanance tana ɗaya daga cikin sana'o'in samun kuɗi, kuma samuwar ta ma yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna al'umma ta fara wayewa ta ci gaba. Rashin ta kuma na nuna al'umma tana baya har yanzu. Internet cafe a nan cikin Maiduguri zai kai nawa? Zai kai 10, zai kai 15, zai kai 20? A matakin Maiduguri ya kamata a ce an samu 100 ko 150.
Na'am.
Wato idan ka kalli ƙasa irin Sudan wanda ke tana daga cikin ƙasashe masu talauci, amma a birnin Khartoum ba za ka yi tafiya da ta kai wato mita 200 ba sai ka sami internet cafe a ko ina, gaba dama da hagu ɗinka, ko ina za ka shiga. To mu yi bayanin halacci, ya halatta ko bai halatta ba. Yana daga cikin abin da na gani wanda ya bani sha'awa a Sudan, masu wannan sana'ar waɗanda suke masu kishin musulunci, to sai ya kasance suna lura da dukkan wanda ya shiga, ba wai zuwa za su zauna akan kujerarka ba, amma akwai ƙwararren injiniya wanda ya shafi aikin kwamfuta wanda yake zaune da wata ƙatuwar kwamfuta, ita ce monitor. Duk wanda ya shiga kowane website ka shiga yana bin ka, yana kallon ka da kwamfutarsa. Da ka shiga inda bai halatta ba sai ya katse maka daga nan inda yake, ya katse.
Na'am.
Idan ka sake shiga ya katse, idan ka sake shiga ya katse, har ka zo ka nemi bayani me yasa ka shiga, sai ce inda bai halatta ba ne ka shiga, shi yasa ya katse, shiga inda ya halatta za. To wannan ya ba da sha'awa ƙwarai da gaske, ya ba da sha'awa. To in ma a nan in wannan kimiyyar ta zo nan, wanda muna kyautar san ta zo, to masu internet cafe sai su yi amfani da ita kenan. Idan wannan kimiyyar ta zo nan, idan wannan fasahar ta kwamfuta ta zo nan, ko shakka babu wannan da kyau. Tunda mu ƙasar mu a buɗe take. Yanzu ƙasar Saudiya akwai website da dama waɗanda an haramta su a ƙasar, ko ka so shiga ba za ka iya shiga ba. Ko da shi saba ɗinka an haramta masa yin amfani da su, ballantana ya baka su.
Na'am.
Za ka iya shiga na ilimi, na bincike, na menene, amma banda na batsa da na rashin mutunci da na kaza duk ba za ka iya shiga ba. To amma da yake abin yayi yawa, yaƙi ne gagarumi wanda ba wanda zai san shi sai wanda yake ta'amuli da shi. Idan yau suka rufe website guda 10 na barna, gobe sai a buɗe waɗansu 30 sababbi da wani suna da sabon adireshin da baka san su ba.
Kwarai.
Sai da ya kasance masu wannan barnan ma suna da wani code da suka bayar. Idan na faɗe shi yanzu barna ne, amma wani suna ne kawai suka bayar wanda ya ƙunshi baƙaƙe guda huɗu, 1 2 3 4. Kawai idan ma baka san website ɗin barna ba, kawai da ka sa wannan baƙaƙen a jere 1 2 3 4, kawai zai buɗe maka kawai. Sai wanda kake so, idan na namiji da namiji, idan na namiji da mace, idan na mace da mace, idan na namiji da kare, idan na mace da kariya, da kare da waye, dan saboda dabbanci na Turai da Amerika.
Subhanallah.
To amma yanzu faɗin shi wannan sai zanto tallatawa ne. Allah rufa mana asiri. To da haka wannan sana'a ta halatta, amma idan zaka iya zama kana da control akan website din da za a shiga. Duk wanda zai shigo, ko dai ka ba da sanarwa katuwa a rubuce, a wannan internet cafe ba mu yadda da shiga dukkan wani website na barna ba, ko na zina, ko na fasikanci, ko na rashin mutunci. Ka ba da sanarwa, duk wanda ya shiga haramun, to wani ya zo ya shiga kaga shikenan. Amma in kana da kimiyyar waccan da na faɗa wadda ake amfani da ita, to ka yi amfani da ita, shi yafi sauƙi dan ka tsare wato ainihin imanin mutane da tarbiyyar su da kuma ɗabi'ar su. Allah fahimtar da mu. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi kan aya ta 78. Mai Allah madaukakin sarki ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Ubangiji ta'ala ce lu'ina allazina kafaru, Allah an ci waɗanda suka kafurta, min bani Isra'il, cikin bani Isra'ilawa, ala lisani Dawud wa Isa bani Maryam, A bisa ga harshen Annabi Dawud alaihi salam da kuma harshen Annabi Isa dan Maryamu alaihi salatu wassalam. Allah la'ance su kan waɗannan harsuna guda biyu. Zalika, hakan kuma ya faru ne bima asau, saboda abin da suka rinka yi na sabo, wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna ƙetare iyakar Ubangiji. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana junansu munkarin da suke aikatawa. Kaga ina aikin barna, ba za ka hana ni ba, in ga kana yi, ba zan hana ka ko in maka inkari ba. Wannan shine laifin su. Labisa ma kanu yaf'alun, tir da irin abin da suka kasance suna aikatawa. Lafazin alla'anu abin da yake nufi at-tard wal ibad min rahmatillahi ta'ala, a nesantar da mutum, a kore shi daga rahamar Ubangiji. Duk lokacin da aka ce Allah ya la'anci ne, ana nufin Allah ya kore shi daga rahamarsa, Allah ya haramta masa rahamarsa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nesantar da shi daga jin kansa. To kaga wannan ba ƙaramin hadari ba ne a ce mutum yayi aikin da aka sanya la'anta a cikin sa. Shine ma'anar lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il. Karkashin min bani Isra'il, lafazin Isra'il din yana nufin bawan Allah wanda kambe ne na Annabi Yaqub alaihi salam. Sai malamai suka ce wannan ya nuna halaccin la'antar duk wanda ya aikin da ayar ta bayyana, ko da ko yana dangantuwa zuwa ga babban gida, gida irin da annabta. Don an ce lu'inal ladzina kafaru, sai aka ce wa min bani Isra'ila, ai Isra'il din Annabi Yaqub kenan. Ma'ana waɗanda aka la'anta ɗin nan suna dangantuwa zuwa ga gidan annabin Allah, amma duk da haka tun da sun yi abin da ba na kirki ba ne ba, sai aka la'ance su, sai aka tsine musu. To ballantana kuma wani da yake dangantuwa zuwa ga wani gida wanda bai kai gidan annabta matsayi ba, bai kai gidan manzanci matsayi ba, min babu aula idan yayi abin da ya kamata a la'ance shi, ma'ana la'anta ta hau kansa kenan. Sannan da aka ce ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, lafazin lisan yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Ko dai a ambaci lisan ana nufin gaba, wato na'urar da ɗan adam ke magana da ita, ita ce tsokar da ke cikin baki, harshe, lisan. Akan ambaci lisan ana nufin wannan, ko kuma ambaci lisan ana nufin yare da ɗan adam ke magana da shi. Kamar mu ce lisanu Kanuri, ma'ana yaren Kanuri kenan. Lisanul Hausa, ma'ana yaren Hausa kenan. Lisanul Arabi, ma'ana al-lisanul Arabi, yaren Larabci. Kaga lisan ko dai yare ko kuma a'a harshe, gabar da ɗan adam ke magana da ita. To me ake nufi da wannan a cikin wannan ayar? Allah la'anci waɗanda suka kafirce cikin Banu Isra'ilawa ala lisani Dawud, ka ce a bisa ga yaren Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da yaren Annabi Isa dan Maryamu, ko kuma a'a akan harshen Annabi Dawud da kansa ya furta la'antar, akan harshen Annabi Isa da kansa ya furta la'anta din. Wanne ake nufi cikin biyun?
To, na biyu.
Na biyun ake nufi ko na ɗaya? Abinda ake nufi a nan gurin shine harshen, ma'ana abin da yake magana da shi. Yarensa ɗin kenan, na'urar magana ɗin. Ina fata an fahimta. Na'urar magana ɗin kenan ita ake nufi. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi shine yaren, a bisa ga yaran su. Waɗansu suka ce duk ba maganan na'urar magana ba ce, ba maganar yare ba ne, maganar littafin da aka saukar musu ne. Ubangiji ta'ala ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Ma'ana kaga yaren littafin da aka saukar kenan a cikin Zabura da kuma cikin Linjila. Wannan shine Allah la'anci waɗannan mutane cikin Zabura, Allah la'ance su kuma cikin Linjila. To a ce mutum yayi laifin da littattafai guda biyu saukakku daga sama Allah la'anci mutum a ciki, ai kaga ba ƙaramin laifi ba ne. To menene laifin? Zalika bima asaw kanu ya'tadu. Ga sabo, ga ƙetare iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana junan su dangane da munkari. In ga kana barna ban hana ka ba, ko ka ga ina yi baka hana ni ba. Labisa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa.
Na'am.
Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce lamma waqa'at banu Isra'ila fil ma'asi, yayin da banu Isra'ilawa suka fada cikin ayyukan sabo, nahatuhum ulama'uhum, sai malamai suka tashi suka yi musu wa'azi, bai halatta ba, bai halatta ba.
Na'am.
Su kuma da aka hana su ba su hannu ba, amma tare da haka su malaman sun ci gaba da zama da su a wuraren zaman su, sun ci gaba da hira da su, sun ci gaba da cin abinci tare da su, sun ci gaba da shan abin sha tare da su. An fahimta ko? Da haka ta faru, manzon Allah ce Fa daraba Allahu quluba ba'dihim bil ba'd. Sai Ubangiji ta'ala ya ɗauki zukatan sashi ya buga akan zukatan sashi, ma'ana ya haifar da gaba a tsakaninsu, ya haifar da saɓani a tsakaninsu, sannan kuma sai ya la'ance su akan harshen Annabi Dawud da kuma hakan harshen Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To wannan hadisi abin da nuna kenan yana cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal. A wata riwayar hadisin daban wanda Tirmidhi ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, abin da manzon Allah ke cewa ba Isra'ila zai ga dan uwansa yana aikin barna, sai ya ce da shi ya haza ittaqillaha wa da'a ma kunta tasna, ya kai wani ka bar abin da kake ba kyau, ka bar wannan aikin ka koma ka sake wani. Gobe ya gan shi ya sake masa fada bai daina ba, jibi ya gan shi ya sake masa fada bai daina ba. Wala yamna'uhu zalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa ka'idahu. Tare da haka shi ko bai yanke masa ba, bai daina ci da shi ba, bai daina sha da shi ba, bai daina zama su hira da shi ba. Da haka ta faru shine sai Allah ya la'ance su ya tsine musu gaba ɗaya.
Na'am.
Wato wannan hadisai me suke nufi? Abinda wannan hadisai suke nufi, kaga banu Isra'ila ba wai wa'azi ne musu ba, sun yi wa'azi amma ba ai ba a ji ba, sun faɗakar amma an ƙi ji. To lokacin da ka faɗawa mutum magana cewa daina kaza, aiki ne na barna ya ƙi dainawa, ka sake maimaitawa, ka sake maimaitawa, kuma cikin irin ayyuka na kaba'ira wanda bayyana su a sarari, abin da ke kawo barna cikin jama'a, menene mataki na gaba da zaka ɗauka? Mataki na gaba shine sai ka yanke wa mutum.
Na'am.
Sai ka yanke masa, sai ka yi masa hijira. Ai mai ahlari ma ce ai illa an yakuna fasikan fa yajibu hijranuhu. Ba haka ba ne ba, ma'ana ya zama wajibi a kaurace masa kenan. To kauracewa kuma iri iri ce. Da zuwa cikin tafsiri nake faɗawa mata a tafsirin mata dangantakar magana ta kawo. Nace Ubangiji ta'ala ya shar'anta aure sannan kuma ya kaddara mutuwa.
Na'am.
A cikin mu'amala ta aure da kuma abin da Allah ke kaddarawa na mutuwa, akwai wata kafa ta wa'azi da inda za a yi amfani da ita wani lokacin takan ɗara huɗubar juma'a tasiri, ta ɗara wa'azin mai wa'azi tasiri da faɗakarwa mai faɗakarwa tasiri.
Na'am.
A cikin aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Mutumin da duk ya zo aure wajen ku, idan kun yarda da addinin sa da ɗabi'arsa to ku bashi. In ku ba ku yarda da addinin sa ba, ba ku yarda da halayyarsa ba, to kar ku bashi kenan. Abinda hadisin ke nufi kenan. To shikenan sai mutum ya zo neman aure. Mutumin nan ya shahara cewa dan damfara ne ko dan 419 ne. Mutumin nan ya shahara cewa yana cikin azzalumai cikin waɗanda suka ja ragamar mulkin ƙasa a mataki na tarayya ko na jiha ko na ƙaramar hukuma.
Na'am.
Mutum ne wanda ya arzuta kansa daga treasury na gwamnati, daga asusun gwamnati. Alamu duk sun nuna haka, jama'a ma duk sun san haka, abin ya shahara sama da shaharan wata a daren 14. Kowa ya san wannan. To sai zo neman aure.
To.
Sai to a hakikanin gaskiya kai mutumin kirki ne, a siffar kama kowa ya gani ya kamata a baka aure, amma matsalar ka shine kana daga cikin wanda suka jawo a ƙasar nan masifa, don haka mu ba za mu baka irin ba. Ko mutum ne wanda yake da gida na karuwai, sai kai mutumin kirki ne, amma kana da gida ka sa karuwai, don me za mu baka ya aure? Ko mutum ne wanda yake dillalin giya ko dillalin muggan kwayu da zai ɗauka kai ƙasashen waje, ko waɗanda suke ɗaukan 'yan mata su kai ƙasashen waje don karuwanci, duk an san su. Sai kaga mu ba za mu baka aure ba, ga irin laifinka, ga irin laifinka. Ko mutum ne wanda idan ya fita yawon dare baya dawowa sai ƙarfe 3 na dare ko ƙarfe 4, haka yake a tarihinsa, matarsa da makwabtansa kowa ya sani, saboda zai zo yana wa mai gadi hon a buɗe masa ƙofa, kowa ya sani, kullum haka ne. Sai mu ba za mu baka aure ba. Mutumin da zaka tafi yawon dare sai ƙarfe 3, sai ƙarfe 4 na dare, mutumin da yake kashi har dan giya ne, mashayin giya ne, ko maneman mata ne, gaskiya ba za mu baka ba. Ya je can gidan ma a hana shi, ya je can gidan ma a hana shi, ya je can gidan ma a hana shi. Abin da aka yi masa shi kaɗai aka yi wa, amma zai tasiri ga ire-irensa sama da mutum 20 ko 30 ko 50. Dan sai su ga a tunda abin haka ne gara mutum ya daina, ga abin da ya samu ne. To wannan ta fuskar aure kenan. Misalan suna da yawa amma na takaita muku akan wannan. Sai ta fuskar mutuwa. Wane ya mutu, sai aka zo aka labartawa malam, aka maka Allah wane ya mutu. Aka faɗawa liman, aka faɗawa chief imam, aka faɗawa mai wa'azi, aka faɗawa shehi, aka faɗawa duk wani mai almaji, duk wani mai tsangaya, wane ya mutu. Wane ne wane? Aka ce wane wane wane. Ce wanan nan mashayin giyan nan, mazinacin nan, barawan nan, dan fashin nan, mai aikata kaza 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 ɗin nan, mu ba za mu je ta'aziyarsa ba, ba za mu je janazarsa ba, ba za mu je a kawo shi a yi masa sallah da mu ba. A sunnance manzon Allah ya hana mu wannan. In za ma a je, to ba manya za su je ba, masu mutunci da daraja, Ko malamai ko shugabanni ko mashahuran mutane, sai dai a har haɗo irin area boys ɗin nan, irin yan daba da yan ƙwaya, a ce to ku zo, ku zo da Allah ku yi wa wani sallah, sai wallahi mu ba mu iya ba, saboda yan sholi sholi su iya, sai ku koya akan sa, ba komai, ku koya akan sa.
Na'am.
Haka ya kamata malamai su yi, wato su yi masa a fili kuskure ne dai idan suka yi masa a fili, ma'ana a gansu a wajen, wato sun halatta aikinsa kenan, kuma sun nuna ba barna yayi ba. Amma idan aka an ki masa sallah, sai malam wani zo ka wuce, ce ba zan wuce ba, malam wani fa wuce, ba zan wuce ba. To babu yanda za a yi irin wannan aiki ya ci gaba da yaɗuwa. Duk masu yin iri labari zai bar zandanan, ka ji wani fa a rasa wanda zai masa sallah, a rasa wanda za su shi kabari, sai yan ƙwaya aka ɗauko, sai waɗanda ake ganin kaza. Aka ɗauko shi aka kai shi.
Subhanallah.
To wannan sai ya gyara mutane gaba ɗaya. Bashi ake bin mutum ya mutu, manzo Allah ka ce zo mu je kai masa sallah, ya ce sallu ala, ku je ku yi masa sallah, ni ba zan yi ba. Bashi ake bin sa ya mutu, manzo Allah ya ki masa sallah. Wannan a farkon musulunci haka ya riƙa faruwa, idan mutum ana bin shi bashi ya mutu, manzo Allah ba zai masa sallah ba, sai daga baya. To ballantana wanda ya kashe kansa, manzo Allah ba zai masa sallah ba. Bai hana mutane su yi masa ba ɗaiɗaiku, amma mashahuran mutane da za a gansu a yi koyi da su, malamai, sarakuna, masu mulki, bai kamata su je su yi masa ba.
Allahu akbar.
To wannan babban hanyar wa'azi ce, kauracewa dan adam ta wannan fuskar yana da tasiri, kuma a jarraba a gani.
Kwarai.
Ko da a gida zaka je gida kai malam, ka tashi cikin dare, ka hana idan ka barci, ka daga hannu ka ce ya Ubangiji, ba wannan naka, duk da laifin da yayi, ka karɓe shi zuwa gare ka, ka yafe masa. Ya halatta kai masa haka cikin dare ba wanda ya sani, dan ibada ce. Amma kai masa a fili kana ba da koyarwa ne cewa shi mutumin kirki ne, ko kuma alal akalla abin da yayi bai yi abin da ya kamata a yi fushi da shi ba.
Na'am.
Bayar da aure da ake ga mabarnata an san mabarnata ne, da halartar jana'izan waɗanda suke mabarnata an san mabarnata ne, shi yasa mutane ba sa jin tsoron yin barna.
Kwarai.
Dan ya riga ya san cewa idan yayi kuɗi, yayi kuɗi, yayi kuɗi, to malaman ma zai iya saya. Idan za a yi ɗaurin aure a gidansa, dukkan malamin gari zai zo. Akwai malamin da makwabcinsa zai gayyace shi, zo ga ƴata zaka bayar, ko kai ne alwalin ba zai je ba, amma idan aka ce ga Alhaji wani a wani gari, kila zai iya tafiya, ga wani a wani wuri zai iya zuwa. Kuma ya wuce gaba ma shi ne zai bayar, su rinka hararan juna, suna musayan harara shi da yan uwansa malamai, shi zai bayar dan ya karɓi kuɗin wane ne, kuɗin fatiha ne ko kuɗin ɗaurin aure ko kuɗin malamai ko wani abu makamancin haka. Wannan duk wato ainihin abu ne da banu Isra'ilawa suka yi aka la'ance su akai.
Kwarai.
Ya kamata mu tsaya gaskiya tsakani da Allah, babu wani kwane-kwane. Duk wanda ya cancanta a karrama shi, a karrama shi dan yana bin Allah da manzansa. Duk wanda bai cancanta ba, a ƙyale shi, komin wadatarsa, komin abin da dinsa. Ba abin ba fa wanda zai iya maka kyauta a nan ƙasar da zai yanke maka talauci, babu. Domin idan ya baka da yawa, to ya daina ganin ka kenan, shi kuma baya son ya daina ganin ka.
To.
Da haka sai ya baka dan kaɗan, sai ka cinye, sai washe gari ka sake dawowa ka yi fadanci, ka kawo tsegumi, ka kawo labarin wani, ya yi dariya, sai ƙara baka ɗan kaɗan kuma dai haka. A ata kalilan wa akda, haka suke fa.
Na'am.
Ba yanda za a yi baka da yawa wai ka ji ka rabu da talauci. A to wa zai masa fadanci idan kai ka rabu da talauci? So yake har abada kai ne talaka, shi kuma har abada shine mai kuɗi daga shi sai ɗansa, shine mai wadata daga shi sai ɗansa. To mutumin da ba zai yanke ma talauci ba, sai ka ɓata lokacin ka a ƙarƙashin sa.
Kwarai.
Ubangiji ta'ala ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun tara kaseeran minhum yatawallawna allazina kafaru. Zaka ga da yawa daga cikin su bani Isra'ilawa yatawallawna allazina kafaru, suna nuna ƙauna ga kafirai. Ma'ana sun san annabi shi zo da gaskiya, amma sai su goyi bayan Qurayshawa akan annabi din. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da irin abin da hannayensu suka gabatar musu ko kawunansu suka gabatar na munanan aiki, an sakhita Allahu alaihim, ta yadda suka jawo Allah ya fushi a kansu, wa fil azabihum khalidun, kuma su suna cikin azaba, kuma za su zama a matsayin dawwamammu a cikin azaba din. Allah tsare.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Walau kanu yu'minuna billah, inda sun kasance suna imani da Allah imani nagari, wan nabi, kuma inda sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar akan sana alqur'ani, mattakhazuhum awliya, da ba su riki kafirai a matsayin ababen ƙauna ba. Dan duk wanda yake son Allah yake son manzon Allah ba zai so kafirai ba.
In ko har yana son kafirai, to baya son Allah, baya son manzon Allah. Dan soyayyar nan guda biyu ba ta haɗuwa a wuri guda. Wato ka so Allah da manzansa kuma ka so wanda yake kin Allah yake kin manzansa, ba zai yiwu ba. Walakin na kasiran minhum fasiqun, sai dai da yawan su fasikai ne. Sallatin.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Ubangiji ce latajidanna ashaddan nasi adawatan, zaka samu cewa mafiya tsananin mutane wajen gaba lillazina amanu, ga wanda suka yi imani, al-yahud, su ne Yahudawa. Su suka fi dukkan wani mutum a ban kasa gaba da mummunai, gaba da musulmai. An fahimta ko? Wallazina ashraku, daga nan sai waɗanda suke mushrikai, masu yin shirka, masu bin addinin gargajiya da maguzanci, su suke bin Yahudu wajen tsananin adawa da gaba ga mummunai. Wala tajidanna aqrabahum mawadda, amma zaka samu mafiya kusancin mutane mawaddatan wajen nuna ƙauna lillazina amanu game da mummunai, allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu nasara ne. Sun ɗan fi dama dama idan an kwatanta da Bayahude ko idan an kwatanta da mai bin addinin gargajiya na maguzanci, sun ɗan fi nuna ƙauna dangane da mummunai. Zalika, hakan ko ya faru ne bi anna minhum qissisina, dan su nasara ko su kirista a cikin sa akwai qissisai, wato akwai malamai. Lafazin qissisin jam'i ne na alqissisu. Alqissisu kuma ana nufin al'alim, dukkan wani masani ko wanda yake shugaba a ilmance cikin kiristanci shine ake kira qissis da larabci. An gane ko? Zalika bi anna minhum qissisin, dan cikin su akwai waɗanda suke da wani ɓangare na ilimi, an shugabantar da su cikin addinin su saboda abin da yake tare da su na ilimi. Qissisi ne kenan, daga qassa ya qussu ne. Idan aka ce qassa shay'a ay tatabba'ahu li ma'rifatihi, idan mutum ya bibici abu dan ya san shi sai a ce qassahu ko a ce ya qussuhu fi ilmi mudari. Al-qissis yani al-mutatabbi'u lish-shay'i lil wuqufi alayhi wa li ma'rifatihi, wanda yake ƙoƙarin tsayawa kan abu ya gane shine ma'anar zalika bi anna minhum qissisin. Sannan wa ruhbanan, daga cikin sa akwai masu yawan ibada. Ruhban jam'i ne na arrahib. Arrahib daga wato ainihin arrahabatu ne ko arrahabu. Arrahabu ko arrahabatu kuma shine jin tsoro. To mai ibada ana ce masa mai jin tsoro saboda jin tsoro ne ke sa dan adam ya rinka yawan ibada din ai. Wa ruhbanan, cikin sa akwai masu yawan ibada. Wa annahum la yastakbirun, kuma da yawan su ba su da girman kai makamancin na Yahudu, makamancin na wato ainihin mushrikai. Wa idza sami'u ma unzila ila rasul, idan sun ji abin da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tara a'yunahum, zaka ga idanunsu tafidu min ad-dam'i, suna malalar da hawaye, mimma arafu min al-haqq, saboda abin da suka fahimta na gaskiya. Sai su ga abin da aka ambata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sifofinsa irin shi ne wanda yake cikin littafin su, wanda dama sun san shi tun fil azal. Yaquluna, sai ga suna cewa rabbana, ya Ubangiji, amanna, mun yi imani, faktubna ma ash-shahidiyan, ka rubuta mu cikin masu shaidawa, wato ka sa mu cikin masu shaidawa cewa manzanka ya zo da gaskiya, mun shaida masa da wannan. Ko kuma ka rubuta mu cikin al'ummar manzan Allah, dan al'ummar manzan Allah su ne shuhada wa alan nas, dan haka samu cikin masu shaidawa. Ubangiji cewa malana la nu'minu billahi.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Suna ƙara cewa wa malana la nu'minu billah, menene ke gare mu da ba za mu yi imani da Allah ba? Me zai hana yin imani da Allah? Wa ma ja'ana min al-haq, me zai hana mu yi imani dangane da abin da muka ga ya zo mana na gaskiya? Gaskiya ta bayyana kuma shikenan sai mu zo mu kafe mu kibinta. Wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qawmi salihin, muna sa rai, muna tsammanin Ubangijinmu ya shigar da mu cikin aljannarsa, cikin rahamarsa, ma'al qawmi salihin, tare da salihan bayi. Allah ce fa asabahum Allahu bima qalu, sai Ubangiji ta'ala ya musu sanadin lada bima qalu, saboda abin da suka faɗa. Dan waɗannan maganganun da suka faɗa maganganu ne na gaske, maganganu ne na gaskiya. Menene abin da aka musu tanadi? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, babu mutuwa sannan babu tsufa. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon dukkan wanda suke masu ihsani. Wannan aya, ko kuma in ce ayoyi guda huɗu, malamai sun tattauna akan su. Dawa suke magana? Shin suna magana akan waɗansu ke bantattu cikin Kirista a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a keɓance suna magana akan Annajashi, sarkin Habasha na wancan lokaci? Akwai ruwayoyi da dama, zan karanto waɗansu daga cikin suna insha Allah, da suke nuna cewa suna magana ne akan Najashi. Amma Ibn Kasir shi yana ganin cewa waɗannan ayoyi ba sa magana akan Najashi. Kafin mu karanta, nike so in faɗi maganar Ibn Kasir. Shi yana ganin ba akan Najashi suke ba. Hujjar Ibn Kasir, bayan duk ya kawo riwaya, ya ce wannan sura, Suratul Ma'ida, sura ce wadda take madaniya, an saukar da ita a Madina bayan Annabi ya hijira. Hasali ma tana cikin ƙarshe ƙarshen abin da ya sauka a Madina, ba farkon abin da ya sauka a Madina ba. Maganan Najashi da shigarsa musulunci kuwa, wannan abu ne da ya faru a Makka tun kafin Annabi ya hijira. Yayin da musulmai suka yi hijira ta farko zuwa ga Habasha, a wannan lokacin ne maganar Najashi ta taso. To ta yaya za ku kawo ayoyin Madina ku ce suna magana akan wata waqi'a, wata hadisa, wani abin da ya faru a Makka? Shine abin da shi Ibn Kasir yake cewa fi haza nazarun. Jamaluddin al-Qasimi ya ce shi ma nazarin Ibn Kasir din fihi nazarun. Yace baya hana magana ta yi magana akan Najashi, ayat ta yi magana akan Najashi, ya ce sai me yaso da dama za ga ababai sun faru a Makka, gashi bayanin su ya zo cikin surori na Madina. Wani lokacin ga ababai na Madina, bayanin su ya zo cikin surorin Makka. Wannan la yu'akkir, kwata kwata baya kawo cikas, baya lalata qadiyya. Babban abin da ake so, riwayar da za a kawo farko ta zama ingantacciya, na biyu a ga ta saje da ayar. Idan ta saje da ayar, to magana ta riga ta tafi. Ina fata an fahimta ko? Abin da muke so yanzu mu gane, shin riwayar da ake kawowa, shin ingantacciyar riwaya ce ko da'ifiya ce? Sannan idan ta tabbata a matsayin ingantacciyar riwaya, shin ta saje da ayar ko bata saje da ayar ba?
Na'am.
Ibn Jarir Tabari da Ibn Abi Hatim su suka ruwaito maganar da sanadi har zuwa Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Da ya karanta wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara, qala, sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa bi Makkah khafa ala ashabihi min al mushrikin. Lokacin da manzon Allah ke Makka tun kafin ya hijira, ya ji wa sahabbansa tsoron abin da ake musu. Wannan yayi imani a kama shi a azabtar da shi, wani ma a tilasta shi ya ridda, wancan a hana shi abinci a gidansu, wancan a daure shi, wancan a kore shi. Fa ba'asa Ja'far ibn Abi Talib wa ibn Mas'ud wa Usman ibn Maz'un fi rahatin min ashabihi ila an-Najashi malik al-Habasha. Yace sai ya tura wani adadi na sahabbansa, daga cikin su akwai Ja'far ibn Abi Talib, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Usman ibn Maz'un. Ya tura su zuwa ga sarkin Habasha, shine Najashi. Falamma balaga zalika al-mushrikin, yayin da mushrikan Makka suka ji labarin haka, ba'asu Amr ibn al-As fi rahatin minhum, sai suka tura Amr ibn al-As a cikin tawaga tasu ta su ma wakilan mutan Makka. An fahimta ko? Kafin ya riga musulunta kenan. Zukira annahum sabaqu ashaban nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila Najashi. A wata riwaya, inji Abdullah dan Abbas, ya ce cikin abin da ake kawo mana, an ce sun riga sahabban manzon Allah zuwa wajen Najashi. Faqalu, suka ce da shi, innahu kharaja fina rajulun saffaha uqula Quraish wa ahlamaha.
Suka je suka faɗa Najashi, wani mutum ya fito a cikin mu mutanen Makka, ya ce gaba ɗaya mu wawaye ne, ba mu da hankali.
Na'am.
Duk gaba ɗayan Qurayshawa ya ce cikin su ba mai hankali. Za ma annahu nabi, yana ma cewa wai shi annabi ne. Wa innahu bu'isa ilayka rahatan, wa innahu ba'atha ilayka rahatan liyufsidu alayka qaumak. Ko mun ji labarin ya turo wakilansa za su zo nan gurin, za su zo su lalata ma mabiya. Fa hababna an na'tiyaka wa nukhbiraka khabarahum, sai muka ga ya kamata mu zo mu baka labarin su. Kala Najashi ya ce in ja'uni nazartu fi ma yaqulun, ya ce to na ji koken ku, idan sun zo zan yi nazarin abin da suka zo da shi in gani yaya yake, abin da kuka faɗa ne ko ba haka ba. Wannan idan mai mulki mai hankali ne haka ya kamata yi. Duk lokacin da aka je aka yi gulma, wani yayi kaza, wani yayi kaza, to sai ka ce bari zan bincika in gani, bari zan bincika in gani. Amma matuƙar aka gane cewa duk wanda ya kawo gulma zaka ɗauka, wallahi kana da hatsari a cikin mulkinka. Ko a gidanka kana da mata biyu ko uku da 'ya'ya, aka gane cewa duk wanda ta gane cewa da ka faɗa za ta yadda, wallahi ka shiga uku.
Na'am.
Dole za a saka cikin rudu. Ballantana kana lawani, ballantana kana hakimi, ballantana kana sarki, ballantana kana gwamna, kana taya mana local government, ka zanto duk wanda aka zo aka ce ai wani dan adawa ne, wani makiyi ne, ai wani ya ce ma kaza, kai kuma zaka yadda, ka gama yawo. Dan dukkan wato ka'idan mutane ba sa sukan mutum sai mai abin suka. Ba ku gane yaran da nake nufi ba. Ba sa sukan mutum sai mai abin suka. Wane ne mai abin suka? Wanda abin da za a soke shi da shi ɗaya ne cikin 100. Ha, idan ya zanto 99 dan ni mutumin kirki ne sai nake da ɗaya, to ni ne fa mutane za su soka. Amma mutumin da yake da dubban abin suka, 70, 80, 90 duk barna ce, mutane ba sa sukan shi. To me za ka soka a ciki? Ana al-ghariqu fa ma khawfi min al-balali, wa kace kar ka jike, ya ce sauran me na riga na fada cikin teku, kana cewa kar in jike. Ma'ana idan kana sukan mutum zaka soki wanda yake da abun suka. Ka'idar mutane sun fi tattakar mai abun suka. Ma'ana mai laifi ɗaya, mai laifi biyu, to dan Allah mai laifi ɗaya ko biyu kam wannan laifi ne? Ai bai ma laifi ba ne ba. To haka mutane suke. Amma wanda yake da abin zagi da yawa ba su abin nan, dan kai kanka idan an faɗa ma yanzu shine yayi kaza, kaga ka nuna a halayyarsa ka san ba halinsa ba ne ba. Da haka sai kake maimaita tambaya, yanzu shine yayi kaza. Amma idan an kawo ma wani dama dan bindiga daɗi dan aka ce yayi kaza, kace ba wani ba ne ba da Allah, wannan kuma waye zai kula da shi? Ma'ana kowa san halayyarsa kenan. To mai hikima shine sai ya duba, ya tsaya, ya bincika, ya gani abin da aka kawo ƙarya ne ko gaskiya ne.
Na'am.
Yace ku ƙyale ni zan duba in gani ƙarya ne ko gaskiya ne. Faqadima ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa ammu baban Najashi fa qalu ista'zin li awliya illah fa qala idhan lahum fa marhaban bi awliya illah. Lokacin da suka zo ƙofar Najashi su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai suka ce ayi musu izini za su shigo, ayi izini ga waliyan Allah nan za su shigo. Najashi ya ce an yi wa waliyan Allah izini su shigo. Fa marhaban bi awliya illahi, barkanku da zuwa waliyan Allah. Falamma dakhalu alaihi, da suka shiga sallamu sai suka ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
To.
Fa qala lahu ar-rahatu min al-mushrikin. Qurayshawan dama an sa su a wajen suna tsaye ba a ce su tafi ba. Kaga yadda shugaba ki kenan. An kawo gulmar wani sai ka kirawo shi ka sa wannan din sai ka ce to jira a nan gurin, bai sani ba sai ka je ka a ɓoye sai ka tura a kirawo wani. Kuna ta gaisawa yana ta hira kawai sai ga wani ya shigo. Idan wani ya shigo kai ka riƙa kallon shi, dan shi a lokacin na attention din sa yana kan wani, dan ya zo yana gulmasa gashi ya shigo.
To.
Ina fata an fahimta. To kai idan kana son ka more sai kawai ka zura masa ido ko kifta kar kai, shi ba ruwanka da wanda ya shigo, shi din mai gulmar kake kallo. Za ka ga shi ko ba kai yake kallo ba, yana kallon wanda ya shigo din.
Na'am.
To lokacin da aka kirawo suna nan zaune, suna nan zaune su Qurayshawa. Lokacin da sahabbai suka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kafin ma ansa sai suka ce ala tara ayyuhal maliku anna sadaqnak, baka ganin mun faɗa ma gaskiya, baka ganin gaskiya muka faɗa maka, lam yuhayyuka bi tahiyyatika allati tuhayya biha, sun kisa gayar da kai da irin salon gaisuwar da ake maka, a zo a kwanta a faɗi a yi birgima a gabanka, a yi sujada sujada a gabanka, sun ki, wai sun tsaya wani a tsaye, wai assalamu alaikum. Eh, kaji yan fada kenan. Wai yanzu haka kawai za a yi kenan, su zo ma a tsaye kerere su ga yadda kai ba ma za su duka ba.
To.
Sai Najashi ya ce ma mana'akum an tuhayyuni bi tahiyyati, me mu mun zaɓi mu ga yadda kai gaisuwa irin ta 'yan aljanna, gaisuwa irin ta mala'iku.
Kaga sun riga sun gama da waɗancan, sun gama da su wallahi. Qala lahum, sai ya ce, ma yaqulu sahibukum? Shi a wurin Najashi an gama da batun gaisuwa, ya gamsu. Yaya wanda ake cewa shugaban ku ne, menene aqidarsa, me yake faɗa, me ideology ɗinsa? Ma yaqulu sahibukum fi Isa, me kuma ne, me ya ra'ayinsa game da Isa da mahaifiyarsa? Qala, sai ya ce, yaqulu huwa Abdullahi. Wa abin da ke cewa yayi sai Annabi Isa ma ya bawan Allah ne. Wa kalimatun min Allah alqaha ila Maryam, wai kalmar Allah ce da ya aika wajen Nana Maryamu. Wa ruhun minhu, kuma ruhi ne da Allah ya halitta. Wa yaqulu fi Maryam, kuma abin da yake faɗa game da Nana Maryam, innaha al-azra al-batul, ita ce budurwan nan da take tsararriya, al-batul, wadda ta yanke daga lamurran duniya sai ibada kadai. Haka kawai yake faɗa, ya ƙi ce mata din Allah ce, kuma ya ƙi ce Isa din kuma Allah ne ko dan Allah ne. Kala Najashi, mai riwaya Abdullahi da Abu ce, fa akhadha udan min al-ardi, sai Najashi ya ɗauko wani tsinke a ƙasa.
Na'am.
Fa qala, sai ce, ma za da Isa wa ummuhu ala ma qala sahibukum qadra hadha al-ud. Da Isa da mahaifiyarsa wallahi ba su ƙara wani abu ba ko da gwargwadon wannan ne akan abin da wannan mutumin ya faɗa.
Allahu akbar.
Ba wani bambanci tsakanin da'awarsa da da'awar Annabi Isa. Fa kariha al-mushrikuna qawluhu, sai mushrikai suka fasata, suka ji haushi, masu gulma da mu haka suke ji haushi, wa taghayyara wujuhuhum, suka murtuke fuska. Qala lahum, sai ya ce da su, hal ta'rifuna shay'an mimma unzila alaikum? Ku bani labarin ko kun haddace wani abu cikin abin da aka saukar muku, abin da shi mutumin ku ke cewa an saukar masa na wahayi, kun haddace wani abu? Qalu na'am, suka ce ƙwarai da gaske. Qala, sai ce, ikra'u, ku karanta min inji me aka saukar. Fa qara'u, sai suka karanta masa. A wata riwaya aka ce sun karanta masa suratu Maryam ne. Ka san mai karatun ma ya iya zaɓe, sai ya karanto suratu Maryam daga farkon ta har ƙarshe.
Allahu akbar.
Kaga zai tabbatar da kasancewar Annabi Isa Abdullahi Rasulullahi ne, kasancewar Maryam wato baiwa ce ta Ubangiji subhanahu wataala, mai matsayi mai daraja da Allah ya karrama ta da abin da Allah ya karrama ta da shi. Ya karanta ta gaba ɗaya daga farko zuwa ƙarshe.
Na'am.
Wa hunaka minhum qissisun, ga manya manyan malamai kuma a wajen suna zaune, wa ruhban, ga manya manyan masu ibada, wasa'irun nasara da sauran kiristoci ko kuma nasara an kawo su. Fa arafat kullama qara'uhu wa hadar dumu'uhum, gaba ɗayan su sai suka ji abin da aka karanta musu bai ci karo da abin da ke hannunsu ba na abin da suka sani game da Annabi Isa da kuma Nana Maryam. Wan hadar dumu'uhum, sai hawaye ya rinka gangarowa akan kumatunsu gaba ɗaya, min alhaqqi, saboda gaskiya. Qala Allah ta'ala zikruhu, Abdullah dan Abbas ce Allah ya ce, zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam' mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. Magana ta gare.
Allahu akbar.
Daga nan gurin majalisin ya tashi, sai ba mu da abun suka game da ai Qurayshawa suna ganin Najashi da yan fadarsa kowa na kuka lokacin da ake karanta suratu Maryam, sun san su kuma dai gulmar su bata ci nasara ba. Shikenan sai suka tashi suka fita, sai kaɗe kura a rigansu suka tafi, suka nade tabarmar kunya da hauka suka tafi. To dukkan wanda yake son ya adalci cikin lamurra, in an ce wane ya ce, in an ce wance ta ce, in an ce so wani sun ce, yi ƙoƙarin hada wanda ya ce da wanda ya ce ya ce din, ka hada suka gani me zaka yi. Sai kaga ana canja magana, ni ba ni fa na ji ba dama ciki da kazzabun an kazzabin an kazzabin an shaytanin, ma'ana daga makarici sai makarici sai makarici sai shaytan shine ya jefa wannan kalmar akan mutane, sai suka yi ta yada ta tsakaninsu da juna.
Na'am.
Wannan yana da kyau mu lura da wannan. Wato akwai malamin malamanmu a Madina, Sheikh Hamad Al-Ansari, Allah ji kansa da gafara. Ɗaya daga cikin malamanmu ke ba mu labari cewa idan ɗalibai za su zo hutu, sai ya samu littattafai da dama ya ba su, ya ce ƙasar ku ba littattafan addini dan kun je ku raba. Wani sai a ba mutum Qur'ani, Qur'anai gurgurdan yadda zaka iya rabawa a ƙasar ku. Wani a bashi katan 40, wani a bashi katan 50, wani a bashi 10, wani a bashi 15. Ashe waɗansu ɗalibai idan an ba su ƴan waɗansu ƙasashen, daga Ghana ne, daga ina ne, daga waɗansu ƙasashe, sai su je sai su sayar, sai ƴan uwansu suke kawo gulma cewa malam idan fa sun je ba sa kyautarwa yadda ka sa su, rabawa suke yi, a sayarwa ke suke yi, su soke kuɗin aljihunsu. Sai ce khalas, ta haqqaqat fa'idatan. Yace alhamdulillah an samu fa'ida guda biyu, wani ya samu kuɗi, wani ya samu abin karantawa. Ya fa ce fa'ida ɗaya kawai aka samu, an yi ta karatu babu kuɗi. Sai wani ya samu kuɗi, wani ya samu abin karantawa.
Yace idan sun saya me suke da shi? Jefawa suke? Aka ce a'a. Konawa suke, takawa suke, sai karantawa suke. Sai shikenan an samu fa'ida biyu, an samu kuɗi, an samu karatu. Kaga shikenan ya kashe wannan gulmar, ba za a sake kawo masa gulma ba. Sai kai ka huta ka hutar. Amma idan kullum a faɗa maka yadda, to an yi ta haɗa ka gaba da mutane, kullum sai an haɗa ka rigima da mutane, kuma sai ka tara abokanan adawa da yawa ba tare da ka sani ba. Shikenan sai ka jawo abin da zai zo ya karya ka ta inda baka sani ba.
Allahu akbar.
Dan dukkan mai wayo abin da yake yana ƙoƙarin rage adadin abokanan adawa ne, ba ya ƙara su ba.
Na'am.
Akwai waɗanda sulhu ma za ka yi da su, ka san ba sa son ka, amma ku ɗan yi sulhu na zuwa wani lokaci dan buƙata ta biya.
Na'am.
Lokacin da Qurayshawa suka zo za su yaƙi wato ainihin manzon Allah a Ghazwatul Ahzab, manzon Allah ya kira wasu sahabbai ya ce ganu Ghatafan mayaka ne, za su taho daga Najd, daga nesa. Me ra'ayinku mu yi sulhu da su, mu ce da su abin da muke noma a Madina za mu ba su sulusin shi, ɗaya cikin ukun sa. A kasuwar mu ta kayan amfanin gona ba wanda za mu sayarwa sai su, kuma za mu kare da farashi su samu su janye daga cikin alliance ɗin da Qurayshawa suka yi kawance da aka kirawo. Manzo Allah ya kawo wannan cikin sahabbansa fa, ba dan yana son su ba, kafirai ne, dan ya rage adadin, idan ya gama da wannan ya shiga wancan.
Allah.
Amma ka taro wannan, ka taro wannan, ka jawo wancan, a haɗa ka da wannan, a haɗa ka da wancan, wallahi kana cikin matsala. Ko kai Alhaji ne dan kasuwa, ko kai mai mulki ne, ko kai sarki ne a fada, ko kai malamin addini ne, ko kai magidanci ne a gida, ko wane ne, wallahi mutum yana cikin wahala inda zai ɗauki wannan.
Allah saka da alheri.
Wannan riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda na faɗa, Ibn Jarir Tabari da Ibn Abi Hatim suka ruwaito, kuma sanadin kyakkyawan sanadi ne, isnaduhu jayyidun, kamar yadda manyan malaman hadisi suka faɗa. Don haka wannan ya dace da waɗannan ayoyi. Ayoyin nan guda huɗu suke da alaka da wannan ayar. Ina fata an fahimta. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa idza wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu min ad-dami mimma arafu min al-haqq. Da haka kuma ya faɗa ƙarshen Ali Imran, wato wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Ya rage abu ɗaya kawai a cikin ayar. Idan ya zanto cewa wato mutanen duniya kashi uku ne kenan dangane da adawa da mummunai. Wanda suka fi tsananin adawa su ne wa? Yahudu, gurgurdan yadda wannan aya ta nuna. Kaga wannan an faɗakar da mu don mu gane. Sannan masu bi musu wajen adawa da mu su ne wa? Mushrikai. Daga nan masu ɗan dama dama waɗanda adawarsu bata kai ta waɗannan ba su ne wa? Su ne Kirista ko Nasara. Waɗannan su ne masu dama dama. To akan wannan ne ƙasashe na musulmai ya kamata su gina abin da ake kira al'alaqatu dawliya, international relationship ɗinsu akan wannan za su gina shi. Yaya za su yi alaƙa kan hasken da aya ta bayar?
Na'am.
Ina fata an fahimta. Domin ga wanda ya fi tsananin adawa, ga mai bi shi. A yau idan an ce Yahudu, ai ka kasan Isra'ila kenan. Daga nan gurin sai America. America ka san muna Yahudu muna Kirista ne, a haɗe ne a cakuɗe. A addinance Kirista, amma a aikace da kuma siyasance Yahudu. Ma'ana Kiristanci Yahudanci a haɗe da juna, ko ka ce Kiristanci stroke Yahudanci a haɗe da juna a cikin America kenan. To daga nan gurin suwaye mushrikai, ƙasashe na mushrikai? Kaga China ai shirka ce, ba addinin Buda ba ne ba. Haka Japan duk mushrikai ne. Haka masu bautar shanu a India duk mushrikai ne. To kaga waɗannan ƙasashen suna da nauyi a alaƙa ta duniya ta yau. China, Japan, India suna da nauyi a alaƙa ta duniya. To ya za ka yi alaƙa da su tunda dai an faɗa maka matsayinsu? Ya za ka yi alaƙa da Isra'ila ko Amerika tunda an faɗa maka matsayinsu? To sannan kuma sai ka ɗauki Ingila, sai ka ɗauki Belgium, sai ka ɗauki Czechoslovakia, waɗanda suke da rinjayen Kiristanci. To su kuma ya za ka yi alaƙa da su? Ina fata an fahimta. Wannan dukkan wani ilimi za ka samu yana da usul a cikin Alƙur'ani. Usul ɗin wannan abin da ke kira al'alaƙatu dauliya ƙarƙashin wannan aya da ire-irensa da kuma waɗansu fusulun minas sira, wato fasali fasali daban-daban cikin siran annabi, a nan ake ɗaukarsa.
Allahu akbar.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce sun ce wa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qawmi salihin. Yace fa asabahum Allahu bima qalu, sai musu sakamakon abin da suka faɗa, jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidin fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinin. Sai aya ta gaba.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Ubangiji ce wallazina kafaru, waɗanda ko suka kafarta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabul jahim, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta. Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haranta daɗaɗan ababai irin waɗanda Allah ya halatta muku su, ku haramtawa kanku su, wannan bai halatta ba. Sannan kuma wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, da dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya son masu ƙetare iyaka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce mun je wani yaki, muka daɗe ba ma tare da Madina, sannan kuma a wannan yaƙin ba a tafi da mata ba, don mun bar matan mu a gida. Daga nan gudun sai gwaurantaka ta motsa, sha'awa ta motsa, sai muka ce manzon Allah ko mu fiɗe kanmu ne mu huta, ta yadda mutum zai cirewa kansa sha'awa irin yadda ake wa bayi a gidajen sarakuna a da, ko a dandake mutum yadda ake dandake dan akuya, ko a fiɗiye shi, ma'ana a zare a fitar da marenansa ta yadda zai zanto baya da sha'awar ya mace. Mu yi wa kanmu haka mana, mu huta da wannan gafin gorantaka da ke damun mu. Sai Allah ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Da haka Imam al-Bukhari yayi wa wannan ayar babi da wancan hadisin. Akwai kuma wani hadisin daban cikin Sunan Tirmidhi, wani sahabi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina da matsala, ya ce duk lokacin da na ci nama sai sha'awata ta motsa, saboda haka in ina son in zauna lafiya shine in daina cin nama. Da haka daga yau na haramta wa kaina nama, ba zan ƙara ci ba. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kuma kuna sanar da hadisin cikin Bukhari da Muslim, wanda waɗansu sahabbai suka je gidan manzon Allah suka tambayi ayyukansa, wani irin ayyuka yake? Saka ce yana kaza, yana kaza, yana kaza, ka annahum takalluha, sai suke ganin to ai wannan ayyukan sun yi kaɗan. Amma sai suka dawo suka ce to amma kuma ai shi annabi ne, an gafarta masa komai da komai, da haka ko yayi kaɗan babu laifi, amma mu ya kamata mu ruɓanya. Sai ɗaya daga cikin sai ce shi daga yau ba shi ba mace, ba zai yi aure ba. Ɗaya daga cikin su shi kuma ya ce daga yau ba shi ba barci da daddare, kiyamul laili zai ta yi har gari ya waye. Ɗaya daga cikin su ya ce shi kuma kullun zai yi azumi babu fashi. Manzon Allah na ɗaya daga cikin ɗakunan matansa sai ya ji su, sai ya fito ya ce aina haula allazina yaquluna kaita wa kaita, ina waɗannan masu cewa kaza da kaza ɗin nan suke? Kun gani ɗin nan da kuke ji da gani, ina yin barci da daddare, ina kuma tashi in yi sallah, ba duka dare nake sallata ba, zan yi bacci zan yi sallah. Sannan nukan yi azumi yau, wata rana kuma in ki, ba kullun kullun nake yin azumi ba in ba Ramadana ba wanda yake a jere. Sannan kuma ina auren mata. Yace to wannan ita ce sunna ta, shine tafarki na, famar ragiba an sunnati falaysa minni. Nan ma malamai suna alakanta wannan ayar wato da wannan hadisin, ko wannan hadisin da wannan aya. A taƙaice dai waɗannan hadisai idan suka haɗu da ayar suna nuna bai halatta ba musulmi ya haramtawa kansa wani abu na halal. Idan zuciyarka ba ta so, wannan wani abu ne daban, sai ka ce ba na so, amma kar ka ce haramun ne, ko ka ce na haramta kaina, wannan kuskure ne. An kawo naman damo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ajiye a gaban sa sai ya kici. Khalid bin Walid sai ya ja, da ya ja kwanan gaban shi ya kalli manzon Allah, manzon Allah bai ce masa komai ba, ya dan taba ya ji, manzon Allah bai ce masa komai ba, sai ya ci gaba da ji har ya ce, sai manzon Allah me yasa baka ci ba? Yace babu shi a garin mu, dan haka nake kyamarsa. Babu shi a garin mu, a garin mu babu damo, dan haka sai nake kyamarsa, ban saba ci ba, amma haram ne? Yace ba haramun ba ne ba, sallallahu alaihi wasallam. To in baka sha'awar abu to baka sha'awa, amma ka haramta to ka kawo addini kenan. Idan ka haramta ka kawo addini kenan. Da haka sai dai ka ce ban sha'awa, amma haram a'a, kar kai wannan. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu, kar ku ƙetare iyakar Ubangiji, ma'ana kar ku ƙetare iyaka wajen kowane irin abu. Idan za ku ci abu ku ci daidai cikin ku, kar ya wuce. Sannan kuma kar ku ƙetare iyaka wajen aqida, kar ku ƙetare iyaka daidai da wajen addu'a. Ma'ana dai kalmar la ta'tadu tana da faɗi. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Ubangiji baya son masu ƙetare iyaka. Sai Allah ce wa kulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba, ku ci daga abin da Allah ya arzuta ku da shi, halalan wanda yake halal, tayyiban mai daɗi, ku ci. Wattaqullah, ku tsoraci Ubangiji, allazi antum bihi mu'minun, wanda da shi kuke yin imani. A ku ci daga abin da aka halatta muku. Ni'imomin Allah gaba ɗaya sun tattaru ne cikin abinci? Malamai suka ce ba cikin abinci ba ne ba, akwai alma'akal ko shakka babu abinci, akwai almashrab abin sha, akwai almalbas abin sawa a jika, akwai almanka abin aure, akwai almaskan Wurin zama ko mahalli. Waɗannan su ne rukunan ni'ima. Waɗannan su ne rukunan ni'ima: abinci, abin sha, sutura, mace, mahalli. Ina fata an fahimta. Wanda duk ya samu wannan ya samu rukunan zama a duniya, ko shekara 1000 zai yi, inda yana da wannan zai rayu. Duk abin da ba ɗauto, akwai wanda suke karawa na shida, shine almarkab, abin hawa. Ina fata an fahimta. Hadhihi hiya almimat as-sitta kenan, mimun mimun guda shida: Ma'akal, mashrab, malbas, mankah, maskan, markab. To cikin wanne yafi muhimmanci? Ga abinci, ga abin sha, tufafi, mace, wurin zama, abin hawa. Wanne yafi muhimmanci? Abinci. Suka ce shi yasa Allah ce fakulu, ku ci. Amma ba don sauran ba su da amfani ba, sauran ba su da amfani. Da haka al-aklu fil aya al-muradu bihi al-intifa, al-muradu bihi tamattu. Abinda ake nufi kulu ma'ana tamatta'u, ko kuma ka ce kulu intafi'u, ko amfana. Haka zaka fassara ayar in kana so kai fassara mai faɗi. Ko amfana mimma razaqakum Allah, da abin da Allah arzuta ku da shi. Kaga abinci amfanuwa ake da shi, abin sha haka, haka tufafi, haka matar, haka wurin zama, haka abin hawa. Kulu, ko amfana, haka zaka ce. Ko tamatta'u, ku ci moriyar ma razaqakum Allah, abin da Allah arzuta ku da shi, halalan tayyiba. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Amma an ambaci al-aklu li'annahu ahammu hadhihi as-sitta, dan shi da mafi muhimmancin dukan guda uku, ai guda shidan gaba ɗaya. An fahimta ko? Ci dama sha yana tare da shi, daga nan gurin sai abin da ya biyo baya. Wannan kuma wani na iya gabatar da kaza akan kaza, wani na iya gabatar da kaza. Duk masu hankali sun yi ittifaki akan abinci ya fi muhimmanci, abin sha na tare da shi, tufafi na tare da su. To me zai biyo bayan abinci da abin sha da tufafi? Menene zai biyo baya? Wurin zama ko mace ko abin hawa? Wannan za a iya yin saɓani tsakankanin mutane. Wanda bayi da sha'awa ya ce abin hawa da wurin zama, wanda yake da matuƙar sha'awa ko da ba abin hawa ba wurin zama ya kama haya, zai ce mace ta fi muhimmanci. Amma guda uku can duk an yi ittifaki, amma sauran fa za a iya yin saɓani daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane. Sai aya ta ƙarshe Allah ta bi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Da dai Ubangiji ta'ala ba zai riƙe ku ba dangane da yasasshiyar rantsuwa da kuke. Yasasshiyar rantsuwa ko yaminul lagw, ummuna Aisha ta fassara kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito, shine qaular rajuli la wallahi wa bala wallahi. Kamar ka ce wallahi kaza ne, wallahi ba zan yi kaza ba, ai wallahi zan je wuri kaza. Kaga kana faɗin kalmar rantsuwa a baka amma baka kullata a zuci ba. To irin wannan rantsuwa da take gudana a bakin mu ba da nufin kulla rantsuwa ba, Allah baya kama mu da ita. An fahimta ko? Walakin yu'akhidhukum, Ubangiji dai yana yarkar ku ne bima aqadtumul ayman, a wata qira'a bima aqadtumul ayman, a wata qira'a aqadtumul ayman. Wato Ubangiji ta'ala na kama ku ne da abin da kuka kulla na rantsuwa. Furuci ya faɗa, zuciya ta kulla niyya akai. Wallahi zan yi kaza, wallahi ba zan yi kaza ba. Yayin da kace wallahi zan yi kaza, sai ka je kai ka kare rantsuwarka. Wallahi ba zan yi kaza ba, sai kuma wato zan yi kaza, sai ka je ka ba kai ba, ma'ana rantsuwa ta warware. Yayin da kace wallahi ba zan yi ba, sai ka zo kai rantsuwa ta warware. Ma'ana dai ana son idan kace wallahi zan yi kaza, to ya kasance ka yi shi din, shine ka kuɓuta. Amma idan baka yi ba sai rantsuwa sai kai kafara kenan.
Wallahi ba zan yi kaza ba, to kar ka yi din. Amma idan ka zo ka yi, to kafara ta kama cikin nan. Shine walakin yu'akhidukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratuhu it'amu asharati masakina. In kuna son ku san kafarar rantsuwar, to ita ce ciyar da miskinai guda 10. Wato dai ita rantsuwa gaba ɗaya kashi uku ce. Akwai yaminul lagaw, wanda ita ce muka faɗa, kamar ka ce wallahi ba zan yi kaza ba, wallahi kaza, rantsuwa ta gudana a bakinka baka nufin ta a zuci, wannan ba kafara akan ta, baka da laifi. Al-yaminul munaqida, wanda za ka kulla lalle zan yi kaza, sai kuma ka rantsi akai, to wannan ita ce za a yi bayanin kafararta. Sai kuma wanda mutum yayi abu aka tambaye shi kayi, ya ce ban yi ba, wallahi tallahi ban yi ba, alhali ko yayi. Bai yi ba aka tambaye shi baka yi abu kaza ba, ya ce wallahi na yi. Me bambanci tsakaninta da waccan ta biyun? Ta biyun can tana da alaka ne da abin da zai zo nan gaba. Zan yi kaza, ba zan yi kaza ba. Idan ka ce zan yi, to dole ka yi, domin in baka yi ba ka fara ta kama ka. Idan ka ce ba zan yi ba, to shikenan ba za ka yi din ba kenan. Idan ko har ka yadda kai, to me ka fara ta kama ka. Kaga wannan kana magana ne zan yi nan da minti 5, gobe, jibi, gata, nan da shekara ɗaya, ya danganci lokacin da ka iyakance. Amma waccan kuwa tana da alaka bil madi, abin da ya wuce. Kayi kaza kace ban yi ba, alhali ko kayi. Ba ka yi kaza ba kace na yi, alhali ko baka yi ba. Kaga yana da alaka da me? Abin da ya wuce. To wanda take da alaka da abin da ya zo nan gaba ita ake wa kafara. Wanda take da alaka da abin da ya wuce ba a mata kafara bisa ga zance mafi inganci. Saboda me? Wato ita ƙarya ce sirfan mutum ya rantsa a kanta, isa baya bukatan kafara. Domin abin da ya faru jiya kayi ne ko baka yi ba? Yanzu jiya mun yi tafsiri a nan jiya da yamma, sai aka tambaye ka jiya ka zo tafsiri, kayi ne ko baka yi ba? Babu wani abu na uku, ko ba haka ba? Idan ka zo, eh ka zo, in baka zo baka zo ba. To baka zo ba sai ka rantsa ka ce wallahi ka zo, ka rantsa ne kana sanar cewa ƙarya kake. Ka zo sai ka rantsa baka zo ba, ka rantsa ne kana sanar cewa ƙarya kake. Amma wanda ya ce gobe zan zo tafsiri, wallahi gobe zan zo tafsiri, kaga ya rantsa ne kan abin da zai faru nan gaba. To da haka zai iya yiwa ya zo, zai iya yiwa ya ki zuwa. Yayin da bai zo din ba, kaga sai ka fara ta kama shi, dan shi ba rantsuwa ya akan ƙarya ba, akan niyyar abin da zai yi ya kasa yi. Kun gane bambancin? Bambancin su kenan. To ita waccan tana da muni, shi yasa ko kai kafara ba za ta kankare ta ba.
Subhanallah.
Duk wanda ya rantsa akan ƙarya, an ce kare kafara ba idan ba da laifi ba, dan ba kafara da za ta kankare masa zanubin wannan. Sai tuba taubatan nasuha tsakanin shi da mahaliccinsa. To ita wannan wadda ake kafara, fa kafaratuhu it'amu asharati masakina, wato kafarar ta ciyar da miskinai guda 10, min awsati ma tut'imuna ahlikum, na mafi zama tsaka tsakiyar abin da kuke ciyar da iyalinku. Abdullahi dan Abbas ya ce wato zaka ciyar da mutane ne irin abin da kake ci a gidanka, sannan da yanayin cinka a gidanka. Irin abin da kake ci, gero, masara, kuskus, doya, wannan kai ka sani. A'a, yanayin cinka a gidanka, kullum kake koshi a gidanka ko kuma baka koshi, kawai dai kana dan samun abin da zaka dan cika karasa da ruwa. Idan a gidanka kullum an koshi, to miskinin da zaka ciyar shi ma sai ya koshi. Idan a gidanka kada ran kada han ake yi, ba koshi ake ba dai, ana makalkalawa dai a tafi, a sa baka yafi a rataya ake, to shi ma miskinin a sa baka yafi a rataya din. Ina fata an fahimta. Shine min awsatu ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum. A wata riwaya da ya ce abinci iri biyu ne, ko na koli, wato abincin gidan mala'u kenan, na ƙarshen koli, ko kuma na ƙarshen ƙasa, abincin gidan talaka, talakan ma a cikin talakawa shi talaka ne. Yace to in za ka ciyar da miskini, ba na kolin aka ce ba, ba na ƙarshen ƙasan ba, na tsaka tsakiyar za ka ɗauka, layin tsakiya za ka ɗauka, min awsati ma tut'imuna ahlikum, za ka ba mutum abin da zai ci. Aw kiswatuhum, ko kuma tufafinsu. To wani irin tufafi? Imam Shafi'i ya ce duk abin da ya ansa sunan tufafi in ka bashi yayi. Idan aka ce za ka yi tufafi ga mutum 10, sai ka je ka samu kaftan irin wannan, ka ɗinka riga da wando guda 5, waɗansu ka ba su riguna, waɗansu ka ba su wanduna, ba 10 ba kenan? A wurin Shafi'i yayi. A wurin Imam Malik ya ce a'a, dole ka ba mutum tufafin da zai suturce jikin shi ya iya sallah da shi. Ina fata an fahimta. Shafi'i ya ce tufafi fa kawai Allah ce, yayi sallah da ita, kar ya sallah da ita, wannan wani abu ne daban. Saboda haka a wurin Shafi'i idan ka zo da babban riga da jamfa da wando, to ka samu tufan mutum uku. Wancan ka bashi babban riga ya je nemi jamfa da wannan, wancan ka bashi wando ya je nemi, wancan ka bashi jamfa ita kadai. Shi a wurin Shafi'i yayi, dan ya ce kiswa aka ce. Lafazin alkiswa ko alkuswa duk ana faɗin sa a larabci, kamar yadda zaka ce iswa da uswa. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana ko uswatun hasana. To haka kiswa kuswa, sai dai qira'a ta zo da kiswa ba ta zo da kuswa ba.
Amma a larabci akwai.
Na'am.
Aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, ko yantar da bawa. Bawa ɗin nan wani iri, mummuni ko ba mummuni ba? To wannan wata matsala ce ta hamlul mutlaq alal muqayyad, wanda a gaba za mu yi bayanin ta idan dangantakar magana ta zo. Mutum da zai yantar da baiwa ko bawa, sai Ubangiji ce faman lam yajid, wanda bai sami iko ba, fa siyamu salasati ayyam, to sai ya azumin kwana 3. Ashe ba a yin azumi sai in ka kasa ɗaya daga cikin ababen can guda uku. Waɗancan guda uku zaɓi ne: ciyarwa, tufatarwa, yantar da bawa. Zaɓi ne, duk wanda kai ɗaya ya halatta. Amma sai in ka kasa yin su duka, sannan sai ka zo ka yi azumin kwana 3. Amma matuƙar za ka iya ɗaya daga cikin wancan, ba shi halatta ka yi azumi. Dan Allah sai faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam, wato azumin kwana 3. To azumin kwana 3 ɗin nan a haɗe ko a rabe? Aya ta bar shi mutlaq. Akwai qira'a ta Abdullah dan Mas'ud mutawaliyat, salasati ayyamin mutawaliyat, wato masu bin juna, amma qira'a ce shazza, ba wai qira'a ce wadda ta tabbata a matsayin Qur'ani ba. Waɗansu suna kafa hujja da ita a babin tafsiri. Da haka in ta tabbata a matsayin qira'a shazza wadda ake iya kafa hujja da ita a babin tafsiri, to a wurin Abdullah dan Mas'ud kenan shi yana ganin kai azumin uku a jere ya fi kai su a ware. Amma alal hakika ko da kai su a ware babu laifi. Allah ce zalika kafaratu aymanikum, wannan shine wato kafara ɗin rantsuwar ku, idza halaftum, in kun yi rantsuwa. Ka duba sai ce zalika kafaratu aymanikum idza halaftum, da alhalifu da alyaminu kenan da abu ɗaya ne. Aymanikum idza halaftum. Na to alyaminu rantsuwa, an sanya wa rantsuwa suna alyaminu dan an ciro ta ne daga kalmar alyumnu. Alyumnu kuma ana nufin albarka, barka, albarka kenan. To an sa mata wannan sunan li'annaha tuhfazu biha al-huquq, da rantsuwa ake tsare haƙoƙin mutane, ke rantsi dan a tabbatar da haƙƙi. To kaga rantsuwa tana da albarka kenan, shine aka sa mata ayman, wato albarka. Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wa fazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwar ku fa idan kun yi. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Irin haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa dan ku zama masu godiya. Rantsuwar da ake wa kafara sai in wanda ya rantsa da Allah, dan dama da Allah ake rantsuwa. Manzo Allah ce duk wanda zai rantsuwa ya rantsa da Allah, duk wanda ya rantsa da wannan Allah yayi shirka. Idan mutum ya rantsa da annabi ko ya rantsa da Ka'aba ko ya rantsa da Jibril ko ya rantsa da wani shehi ko waliyi, to wannan rantsuwar da yayi bai kyauta ba, yayi shirka. Kuma irin ta wannan ba a mata kafara ko da mutum ya warware ta. Sannan rantsuwar da ake wa kafara wadda ka rantsa da Allah amma baka yi istisna'i ba. Istisna'i shine togaciya. Idan ka ce wallahi gobe in ka zo zan baka kaza insha Allah, sai ya zo ka hana shi, to insha Allah waɗannan ta hana ka yi kafara. Amma idan baka ce insha Allah ba to sai ka yi kafara. Amma da ka ce insha Allah, to amma insha Allah suka ce labudda an takuna muttasilatan bil halifi, ta zanto a haɗe da rantsuwar. Yayin da ka rantse ka faɗi insha Allah, kar ka ce wallahi gobe in ka zo zan baka littafi, ka ce to insha Allah zan zo ƙarfe nawa, ƙarfe kaza, muka ci gaba da hira. Can aka jima sai na tuno, sai na ce insha Allah, a'a ba ta yi ba. Sai in sun haɗu da juna, kar mutum ya makala ta can a wani wuri, sai sun haɗu da juna, ababen ba za su kare ba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ubangiji ya ji kanmu ya biya bukatan mu a cikin wannan wata mai alfarma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.